Assalamu alaikum warahmatullah. Yan da fatan kuna lahiya, alheri ya kai muku. Labarurruka namu na Niger da ma ƙasashen Afirka da harkan zaɓe a ƙasar Cote d'Ivoire da ƙasar Cameroon da ƙasar Benin kuma da ta hito tana tuhuman Burkina da Niger na cewa ba mu kama kanmu ba ne, ba mu gyara frontière mu ba, shi yasa sababin muka gani harin da aka kai musu satin da ya wuce. To da farko dai ƙasar Benin. Porte-parole kin ƙasar Benin ya hito ya ce ba dan rashin kula ba da rashin ɗaukar matakai daga ƙasashen makwabtansu da Benin yau bata gani wannan harin da aka kai musu ba 'yan kwanaki da suka wuce. Yana nufin da cewa musamman ma da ba dan Niger da Burkina ba su kare tsaronsu ba, da su ma ɗan ta'adda nan ba za su zo musu ba. To wannan yaudara ce ta ɗan siyasa ko kuma ta mutum wanda an ba shi responsibility ƙasar shi amma ya kasa ɗauka. Ƙasar Benin zancen sa tsaro. Yau a Benin akwai sojawan ƙasar Faransa a cikinta a zamna wanda suka ce suna kama musu ne don su yi tsaro. Wannan ƙasar su ce su yi abin da suka ga dama da ita. Amma yau a Benin a takaddance ba su da soji 1000 ko 1,500 wanda suka zuba su a frontière don su kare frontière kinsu, don su kare musu ƙasa. Idan mun waiwaya kotan Burkina da Niger, mun gani yanda IAS ta ware kaɗai, IAS wannan kaɗai ake magana, suka ware soji 5,000 wanda suke zarganiya a duka wa'innan frontière kin guda uku don su riƙa kare ƙasashe. Mun gani kula da sojawa da kayan yaƙi wanda Kaftin Ibrahim Traore yake saya yana zubawa don ya yaƙi da ta'addanci. Mun gani ƙoƙari da ita ma Niger take yin haka don a kare ta'addanci. Ba lokacin tuhuma ba ne, ba lokacin a ce wane ne ya aiki, wane ne bai aiki ba, wane ne bai kula. Ɗan ta'adda bai san ɗan Benin ba, bai san ɗan Niger, bai san ɗan Burkina ba, ɗan ta'adda kashewa yake. Kamata ya a ce maimakon a zo ana tuhuma-tuhuman nan, a yi magana a gyara ƙasa don a yi yaƙi da ta'addanci, a zo duka ƙasashen nan su zamna lafiya. Muna fatan duka hukumomin nan na Niger da Benin da Burkina da Mali da duka ƙasashenmu na Afrique de l'Ouest za mu sa hannu don mu zo mu yaƙi da ta'addanci. Sai mu dawo gida. Ali Lamine Zeine, Prime Minister namu kuma Minister na Finance da Economy, ya ta yi ƙasar Amurka a garin Washington, inda ya sasanta da manya-manyan mutane na Bankin Duniya da bankin BCEAO da banki babba wanda ake kiran shi BDA, banki ne na Saudiya wanda yana cikin wanda suke zuba kuɗi don a tabbatar da cewa an yi barrage Kandadji. Harkan BCEAO da harkan Bankin Duniya suka tabbatar da cewa Niger, masha Allah, wurin harkan economy dai sosai ta bunƙasa, ta hito kuma ta fita da cikin wannan maganganun da muna ta ji kwanakin baya, wai a ce economy Niger ya faɗi, economy Niger baya tahiya. Yanzu wannan daga bakin shi kan shi Director General na BCEAO ya zo ya tabbatar da cewa economy Niger yana tafiya, alhamdulillah, ya falfado kuma yana tafiya babu laifi, duk da cewa an samu mana takunkumi, an riƙe mana kuɗaɗenmu watanni da yawa lokacin da aka yi juyin mulki. Zanen kuma idan mun zo bisa zancen wannan banki na BDA, Bank Islamic da Development na Saudiya, Director kinshi ya ce zancen barrage Kandadji sun ɗauki abun nan da matuƙar muhimmanci, tunda sun ga niyya kuma da plan kin Niger wanda suka kawo musu lokacin da ana so a kama a gani ya ne za a yi a gama da wannan barrage Kandadji. Mun gani har kwanakin baya da suka ta yi visit a can cikin Kandadjin da kanta don su gani aiki ina aka kai. Muna fatan Niger kin mun kan lokacin yin barrage Kandadji ya kai, ba kawai zai zamanto ba propaganda ce irin ta 'yan siyasa a da kawai don su riƙa ce ma 'yan ƙasa suna aiki su kuma ba su yi. To muna fatan wannan karon gaskiya cikin shekara ko shekara 2, kamar yadda suka yi mana alkawali, za a yi gini barrage Kandadji a gama da shi don 'yan Nijar su amfana da duka amfani da yake zo mana daga barrage Kandadji. A Nijar kuma har yau cikin zancen bunƙasa arziki, mun gani inda Nijar suka sa hannu yarjejeniya tsakaninmu da tsakanin kamfani da ake kiran shi Safuna Royal Gold, wani kamfani ne na ƙasar Dubai wanda za a zo a lokacin har za a yi kamfani na Nijar da arzikin Nijar da aka tono zinariya tamu ta Nijar. Ba tono ta kawai za a yi ba a riƙa hidda ta ƙasashen waje, a'a. A cikin yarjejeniya aka ce za a buɗe masana'i inda za a riƙa yin bijouterie, kenan kayan kwalliya na mata da wasu bracelet da ɗan kunne da sauransu a cikin Nijar. Wannan matuƙar muhimmanci ne, abu ne wanda insha Allah, insha Allah in an yi shi an tabbatar da shi, an tabbatar da adalci a tafiyan arziki namu na Nijar, zai amfana ƙasar mu Nijar, tunda za a samu ma 'yan ƙasa aiki, sannan zai zamanto zinariyan mu a cikin Nijar ne.
Ake sarrafa ta, ake yin bijouterie da ita da a hidda su cikin ƙasashen waje a saida su bi iznillah. Tsaro a ƙasar mu Nijar, mun gani masha Allah wajejen Difa, idan 'yan ta'adda suka kai hari a wani wuri da ake kiran shi Kablewa. Kablewa inda a lokacin 'yan ta'adda suka ɗauki wasu mutane har suka gudu da su. To nan da nan alhamdulillah sojawan FDS da suka ji wannan labarin ya kai musu, ba su zauna ba, sai suka bibiya, suka bi hanyar duka da inda 'yan ta'addan nan suka je har suka cin musu. Kuma alhamdulillah sojawan mu suka yi nasara, suka tashi da duka 'yan ta'addan nan da suka kama, sannan kuma suka dawo da 'yan ƙasa da 'yan ƙauyen da aka ɗauke, suka maida su gidansu cikin faminsu. Alhamdulillah, jinjina jinjina sosai daga FDS da muke fatan za su ci gaba cikin tsaron ƙasa, kuma Allah ya ƙara ba su nasara a wajejen Diffa da wajejen Tilaberi da duka faɗin Nijar biiznillah. Daga Cote d'Ivoire, Alassane Ouattara dictateur. Alassane Ouattara bayan ya ce ba zai aje takaran shi ba tun mandan shi ta biyu, yanzu mun gani yana yin ta uku, kuma yana ga zai ma yi ta huɗu. Ba nan ta tsaya ba. 'Yan takaran masu ƙarhi a cikin wannan zaɓe na Cote d'Ivoire, Alassane Ouattara sai ya aiki da kotun shi, aka yi musu sababi da cewa ai su yanzu ba su cancanta ba su ma aje takaransu. Yanzu duka wani ɗan takara mai ƙarhi a Cote d'Ivoire, Alassane Ouattara ya hana shi ya zama ɗan takara, so yake shi kaɗai zai dictatorkin shi, ya ci gaba da mulki yana yin abin da ya ga dama. Cameroon haka, Paul Biya da shekara 92 wai yana nan yana tunanin zai ƙara aje takaran shi a zaɓe mai zuwa da zai zo. Da shekara 92 menene zaka iya mulki a cikin ƙasa? Shekaran shi ya fi 40 yana mulkin Cameroon, har yanzu 'yan Cameroon suna kukan ba a gyara ta ba. Cameroon ƙasa mai arziki, mai mutane masu ilimi, wanda in an yi musu adalci za su kama su ta yi. Koma dai menene ake? Wannan darasi ne da kullum yake bayyana mana da cewa 'yan demokarasiya ba wai gaskiyan demokarasiyan ba ne suke a Afirka, kawai suna aiki da ita ne in sun ga dama, kuma yanda bata yi musu ba su yi watsi da ita. Tun da gashi nan mun gani tabbaci abin da yake faruwa yau, gashi nan a Guinea Bissau kwanakin baya mun gani, yau ga Cameroon, yau ga Cote d'Ivoire. Mu dai ƙasashen mu insha Allah muke fatan Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.